Gimbiya, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim.
Bari na yi fitsarin ki zo ki sama min abu na ci, don yunwa nake ji. Ina samo malamin nan jiya na ce dole na buga sammako na zo na faɗa miki. Ban ce mata komai ba ta shige banɗaki na zauna a gaban madubi na fara shafa mai. Har ta fito ina gaban madubi ina kwalliya. Na ɗauka tana fitowa waje za ta yi sai na ga ta samu waje ta zauna a gefen gadon tana karewa ɗakin kallo tana, kai wannan ɗakin ma ai ya yi ƙanƙanta Rashiƙa, wancan fat ɗin ya fi kyau da girma. A gaskiya kar ki yarda ki sa Alhaji ya canza miki gida kawai. Anty Ama ki bar min zancen nan tunda duk abin da ya faru ke kika haddasa. Ban ga amfanin maganganun da kike ba. Na miƙe na nufi wajen akwatina na fara fito da kaya, ina tunanin wanda zan saka. Sai idona ya sauka a kan wani les ɗina girin da aka yi wa ɗinkin bubu ya sha ado da stone. Sai na fito da shi na duba akwatin sarƙata da ɗankunne na zaɓi wanda zai shiga. Duk abin da nake Anty Ama na kallo na. Kamar zan ce ta fita kaya zan saka na fasa. Na san dole akwai abin da ya kawo Anty Ama. Ba iya maganar sabon malami ne ya kawo ta ba. Amma bari na ga iya gudun ruwanta. Haka na zura les ɗin na koma gaban madubi. Na ƙarasa shiryawa na fara ƙoƙarin ɗaura ɗankwalina. Ina iya ganin Anty Ama da ke gefen gadona a zaune ta madubi, tana ta mutsu-mutsu. Ni kuwa ne kamar ba na kallonta. Ga mamakina sai na ga tana jan rigar da na cire da ke kan gado. Ɗaurina na ci gaba da yi ina satar kallonta. Ba kunya Anty Ama ta tusa rigar a cikin jakarta. Mamaki ya kashe ni, amma na yi kamar ban ganta ba. Bayan na gama ɗaurawa sai na juyo ina mu je na gama. Sai ta miƙe da sauri muka yi waje. Ni kuwa mamakin rigata da ta sace kawai nake. Ko da muka zauna na nuna mata zan shiga kicin na samo mana abincin da za mu karya da shi. Girgiza min kai ta yi tana ki bar shi kawai Rashiƙa. Idan na koma gida na karya tafiya zan yi. Sai ta miƙe ta ɗauki jakarta. Ni kuwa na hau sakin murmushi ina mu je na raka ki. Har bakin gate na raka ta sai zabga sauri take kamar za ta tashi sama. Ganin tana neman tafiya ya sa na tsayar da ita ina ɗan ba ni rigata da kika ara kika saka a jakarki. Sai ta zaro ido tana kallo na. Murmushi na ƙara yi da na ga Anty Ama ta zaro ido tana kallo na. Ni kuwa na miƙa hannuna ina ai da kin faɗa min abin da za ki yi da rigar da na ba ki ba sai kin sata ba. Na san dai ba rasa kaya kika yi ba wannan dai sleeping dress ne balle na ce burge ki yayi kika ɗauka. Hala kin manta na san halinki Anty Ama. Wallahi daga lokacin da kika zo kina wani kwantar da kai na san ba alheri ne ya kawo ki ba, sharri ne ya kawo ki. Wato rigata aka ce ki kai. Anty Ama wai kin ɗauka ba ni da hankali da wayo? Wai ko don kin ga ina ɗaga miki ƙafa har ni za ki yaudara ki shiga jikina ki cutar da ni? Wai me kike nema ne da ni don Allah? Ke fa yayata ce za ki riƙa haifata. Mai yasa ba za ki ja girmanki ba? Wai a ce ba ki da buri sama da ki cuce ni saboda kawai na daina ba ki kuɗi? Kin manta nono ɗaya muka sha? Kin san idan na yi niyyar miki mugunta da tuni na yaɗa bidiyon ki da ke wajena. Duk ban yi haka ba don ina ganin ke jini na ce. Duk inda na kai da na ga bayan ki na kasa don gani nake ke yayata ce. Duk lalacewa ko mai zai faru dai uwa ɗaya uba ɗaya muke. Kin shiga kin fita kin raba ni da mijina. Kin juyar masa da kai kin haɗa kai da Kishatu. Kun dage kuna son ganin bayana. Da sunan ke ce babba tamkar uwa kike tunda babu ran Ammi. Dukkanmu ƙannenki ne. Kamata ya a ce yau idan muna ba daidai ba ke za ki tsaya wajen yi mana faɗa. Amma wai ke ce kika zage damtse kike sako ƙanwarki a gaba, a kan kuɗin da ba naki ba. Don kin yi silar haɗuwana da Alhaji kawai sai na ƙara rayuwata a bauta miki. Anty Ama tun da haka kike so kin ci ɗamara a lallai sai kin ga bayana, duk da ina da hanyoyi da yawa da zan ga bayanki, duk ban yi ba. Don da ban duba ke jini na ba ce da tuni na saka an watsa miki acid ɗin da kika turo a watsa min. Amma tun da kika ƙara zuwa kika ɗauki rigata, na san kin sha ɗamara kina kan bakarki na son ganin bayana. Yau duk da uban asirin da kika yi na son haɗa ni da Alhaji don ya sake ni kika kawo Marwanatu kika tona min asiri a gaban kishiyata. Ganin baki cimma burinki ba bai sake ni ba, shi ne kike so ta karɓin tuwo dai sai kin ga bayana. To wallahi zan baki mamaki. Zan cire 'yan uwantaka. Ke kafin ki ga bayana ni sai na ga bayanki. Wataƙila a lokacin da kika ganki a station a kulle ko aka kai ki kotu aka yanke miki hukuncin kisa a lokacin za ki shiga hankalinki ba ni rigata. Anty Ama da ƙirjinta ke bugun tara-tara tana tsiyayar gumi. Na kama ta da Rashiƙa ta yi. Kasa motsawa ta yi. Rashiƙa kuwa ta fizge jakar daga hannunta ta buɗe ta ɗauko rigarta. Tana kin yi asara Anty Ama, wallahi kin yi asarar rayuwarki. Ai na san wallahi ba za ki taɓa canzawa ba. Kin manta na zauna da ke?
Ai dama na ce miki kallon ki kawai nake, duk abin da za ki yi idona na kai. Yanzu bokan naki za ki kai wa rigata a cutar da ni ko? Tunda rayuwar da kike so mu yi kenan. Kafin ki isa gida zan watsa bidiyon da kika kashe Alhaji Mustapha, ɗansa zan fara turawa ya gani. Ina ga sai kin ganki a kurkuku za ki fara shiga hankalinki. Anty Ama da sauri ta zube a gaban Rashiƙa ta rungume mata ƙafa. Jikinta na bala'in karkarwa, ƙirjinta kamar ya faɗo. Don tsananin tsoro ta fara magana cikin kuka don ta ma karaya. Ta ga alamar wannan karon ba maganar da za ta yi Rashiƙa ta yarda da ita. Kar ki min haka Rashiƙa, don girman Allah ki yafe min. Kar ki min haka. Kar ki duba abin da na yi miki na sharri, ki duba na alherin da na miki Rashiƙa. Ki rufa min asiri. Idan kika tona min asiri aka san ni ce na kashe Alhaji, abin zai shafe ki ke ma. Tunda ke 'yar uwata ce za ki iya samun matsala da mijinki Rashiƙa. Don zai ga tunda shi ma yana da kuɗi kuma ke ƙanwata ce, ke ma za ki iya kashe ki. Ki duba lamarin nan Rashiƙa. Da farko ba ƙyale ki na yi ba Rashiƙa, don gani nake kin ci amanata. Idan ban ga bayan ki ba ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba, wanda hakan ya sa nake ganin idan ban ga kin tagayyara ba ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba. Amma tun da har yau na kasa samun galaba a kanki Rashiƙa, da gaske na haƙura na fasa ganin bayan ki. Zan fita daga harkar ki, da gaske nake wannan karon, ba yaudara a ciki. A san kar ki tona min asiri ya sa nake so na ga na yi maganin ki. To rigata da kika ɗauka mai za ki yi da shi? Mu bar maganar Rashiƙa, ba zan ƙara waiwayar ki ba insha Allahu, na fita daga harkar ki. Idan kin ga na ƙara shiga na yarda ki yaɗa bidiyon, a yanzu dai ki bar maganar tona min asiri. Ta ina ni zan bar ki bayan kin wargaza min gidan aure, kin yi asiri Alhaji ya juya min baya, ya fi son matarsa. Kika zo kina min ƙarya bokanki baya nan bayan na san yana nan, sirrinki ne ba kya so na sani. Ko ɗaya Rashiƙa ban yi asirin da Alhaji ya tsane ki ba, don bokan ya ce son da yake yi miki ba zai yiwu a juyar masa da kai a kanki ba. Na dai karya mallakar da na sa kika masa, na kuma karya asirin da aka masa ya tsani matarsa, iya abin da na yi kenan. Ba iya abin da kika yi kenan ba Anty Ama. Alhaji ke kanki kin san irin rawar jikin da yake a kaina. Ba ya son ɓacin raina. Yanzu kuwa Alhaji ya fi son matarsa a kaina. Ki yadda wallahi ba a yi aiki a kan ya juya miki baya ba. Abin da ya sa za ki ga ya daina rawar ƙafa, mallakar nan da aka masa shi aka karya, shi ya sa za ki ga ya rage. Ya yi kyau, cika ni ki tafi, wancan karon ma ai haka muka yi da ke, a kan kin fita harkata, yau ga shi kin zo ɗaukar rigata. Yanzu ma idan na sake yadda kika yaudare ni, ban san da shirin da za ki zo ba. Ki je kawai, na kan bakana. Ke kika jawo wa kanki. Anty Ama kuwa ta hau girgiza kai tana magiya. Fitowar Alhaji daga fat ɗin Hafsa, ya ci kwalliya cikin shadda, Hafsa na biye da shi a baya, ita ma ta ci kwalliya da wani atamfa da aka zuba wa stone. Duk da uban kishin da ke ci na a rai bai hana na ga yacce ta yi kyau ba, don ba za a saka ta a sahun baƙaƙe ba. Don da na ganta a gefen Alhaji sai na ganta ma fara, ashe ita ma tana da gashi, don ita ma zubo da gashin ta yi ya wuce kafaɗarta, kuma tana da kyan jiki. Ba laifi, ba mai ganin ta ya yarda tana da kamar Mujahid. Duk cikin sakanni na kare musu kallo na ɗauke kaina.
Anty Ama kuwa tana ganin su ta miƙe da sauri, ni ma na ja da baya tare da haɗa rai, ƙirjina na bugu da mugun kishin yacce suka nufi parking space. Da alama Alhaji fita zai yi ma bai damu ya ƙara waiwayo ni ba. Na kalli Anty Ama ina ki je kawai, don Allah kar ki yaɗa bidiyon nan Rashiƙa. Zan ɗauko Ƙur'ani na dafa miki, ba zan ƙara wani abu ba, ki yarda da ni. Na ji, je ki zan duba. Daga haka na fara tafiya, ban ma san me take cewa ba. Ji nake kamar na ce mata idan ba ta son na yaɗa bidiyon ta koma ta saka a mallaka min Alhaji. Don idan a yadda ya sabar min da riritawa yanzu dainawa zai yi, gani nake zan sha wahala. Amma sai na fasa, don na san asiri na ƙalilan ɗin lokaci ne, zai iya karyewa, na ci gaba da shan wahala. Amma idan na bi ta hanyar kisa zan iya ƙara mallake shi. Da wannan na nufi fat ɗina ina kallon su ta gefen idona. Suna tsaye a jikin jif ɗin Alhaji. Babu ma alamar wai Alhaji zai zo mu yi sallama. Tuni na ji ƙirjina ya min nauyi. Cikin tafiyar jan hankali nake tafiya. Ina dab da gota su na ji muryar Hafsa na "Rashiƙa, an tashi lafiya?" Kamar na juya na soka mata ashar haka nake ji. Sai kuma na tsinci kaina da juyawa cikin sakin fuska. Bakina a washe na nufi wajen da suke a tsaye. Idon Alhaji ƙyar a kaina kamar yacce ita ma muke kallon juna, wanda ina iya ganin yadda murmushin fuskarta ya fara raguwa. Ina ƙarasawa wajensu na saki murmushin ina, "Na sha'afa ne Maman Mujahid. An tashi lafiya, ya kwanan yara?" "Lafiya lau Rashiƙa, jiya kin yi kwanan kaɗaici.
Na so yaran nan su zo nan su taya ki kwana. Murmushi na saki ina haba dai, ba wani kwanan kaɗaici, na more wa bacci na jiya, don har makara na yi sallar asuba. Alhaji ka ga yacce ka yi wani kyau? Na ce ina mai da kallona kan Alhaji da ya zuba min ido cikin mamaki, da alama dai mamakin na bashi, don bai iya ma magana ba, illa idon da ya zuba min. Har lokacin Hafsa ita ma shi take kallo. Ni kuwa na ƙara kallon Hafsa ina Maman Mujahid, a gaskiya da alama Alhaji ya yi kewanki da yawa. Abin da za a yi na baki shi na wata guda ku gwangwaje amarci yacce ya kamata. Na yafe girkin, idan ya yi miki wata ɗaya sai mu ci gaba da rabon girkin. Ban gane na yi wata ɗaya ba. Kina cikin hankalinki ko ko an gaya miki a garin mahaukata muke? Sabon aure muka yi da za mu yi wata ɗaya kafin ki karɓi girki? A yau ɗin nan za ki karɓi girki. A'a Alhaji, ni na yafe girkin don mun daɗe muna tare. Don ka manta wata ɗaya ba wani abu ba ne. Sai dai idan so kake yi ka nuna ba ka son ka yi wata ɗaya a wajenta. Na ƙarashe cikin murmushi ina kallon yadda hankalin Alhaji ya tashi. Hafsa kuma ta zuba masa ido tana kallon sa. Ni kuwa na dafa ta ina, ni dai na yafe Alhaji na wata guda Maman Mujahid, sai dai idan shi ne ba ya so. Alhaji a dawo lafiya, sai ka dawo. Na ce tare da kashe masa ido. Cikin ɗan juya jiki na juya na fara tafiya. Ina jinjina wa kaina ƙarfin halin da na yi, don duk ban tsara wa kaina haka ba, tsintar kaina na yi da yin hakan. Tunda har ya kai wa Maman Mujahid kwana na jiya, wallahi sai ya nemi dawowa ta ƙarfi da yaji bai samu fuska ba. Na saki murmushi da na ga yacce hankalinsa ya tashi da nake cewa na yafe girki. Na fi so sai Maman Mujahid ta ishe shi ta gundure shi, ya daina rawar ƙafa a kanta kafin na ba shi fuska. Hafsa, duk da ba abin da ya shiga tsakaninta da Alhaji, fes ta ji zuciyarta, don daga dawowar ta san Alhaji ya gama dawowa hayyacinsa. Kulawar ma da ba ta sa rai ba shi Alhaji ya ba ta. A yanzu ta gamsu da yana ƙaunarta, don yadda Rashiƙa ta tayar mata da hankali jiya, da wajenta Alhaji ya je ya kwana ta san ba za ta taɓa iya bacci ba, don ta ga yacce Alhaji ke neman haɗiye ta jiya. Har ga Allah, ba ta kawo zai iya haƙura da Rashiƙa a jiya ba. Haka ta more baccinta a ƙirjin Alhaji. Kiran sallar asuba ya tashe ta daga barci. Alhaji na tafiya masallaci ta ɗaura alwala ita ma ta tada sallah. Sai da ta daɗe a kan sallaya tana gode wa Allah da ni'imar da ya sake yi mata bayan ta fidda ran za ta sake samun kwanciyar hankali a gidan Alhaji. Ta kuma roƙi Allah a kan kar ya sake ba wa Rashiƙa ikon juyarwa da Alhaji hankali. Tana shafawa ta miƙe ta fara gyara ɗakin Alhajin. Tana cikin wanke banɗakin Alhaji ya dawo daga masallaci, bakinsa a washe. Har ga Allah dole Hafsa ta zama ta daban a zuciyarsa, don akwai kazar-kazar da tsafta. Ya yi bala'in kewarta. Da Rashiƙa ce da baccinta za ta koma, ko wani zubin sai ya dawo ma ya tashe ta ta yi sallah. Yana zaune ta fito daga banɗakin, suka sakar wa juna murmushi. Ta hau gaishe shi ya amsa yana kallon ta. Ta je gaban madubi ta ɗauko kul ta kunna turaren wutar da Rashiƙa ta haɗa. Take Rashiƙa ta faɗo masa, don jiya da ita ya kwana a ransa. Ko da zai je masallaci sai da ya yi ta buga windonta ba ta buɗe ba, yanzu ma da ya dawo sai da ya ɗan bubbuga ba ya so a jiyo bugun ƙofar, haka ne ya sa ya dawo jiya ya birkita masa lissafi. Allah-Allah yake ya koma wajenta. Adalcin da zai mata shi ne ya maida su gidansa mai hawa uku, don ya san halin Rashiƙa za ta iya ci gaba da birkice masa. Hafsa na kunna turaren wutan ta ce masa ya koma barci, bari ta duba yaran ta ɗora musu abincin karyawa. Daga haka ta fice daga ɗakin. Ya bi ta da ido har ta fice daga ɗakin. Da a ce Rashiƙa da Hafsa za su haɗa kai da ya fi kowa farin ciki da samun kwanciyar hankali. Abin da ya lura a tare da su biyu, Hafsa tana da zafin kishi, ba ta iya dannewa, Rashiƙa ita ma kuma tana iya danne nata kishin da rashin kunya da rashin mutunci. Haka ya koma ya kwanta yana shaƙar ƙamshin turaren da Hafsa ta kunna. Ɗakin ya yi tas yadda yake so. Nan da nan barci ya yi awon gaba da shi. Hafsa kuwa tana saukowa ɗakin su Imrana ta shiga, duk baccinsu suke. Haka ne ya sa ta ƙarasa wajen Anisa ta tashe ta akan ta yi sallah. Ta tashi Abla da za ta yi shekara 5 ita da Abul, don da 'yan biyu ne su ga su da kyau, don sun ma fi Rashiƙa kyau. Dole Alhaji ya ji yana son yaran. Tana tsaye duk suka shiga banɗaki suka ɗaura alwala suka fito. Har Imrana da har lokacin da filasta a goshinsa. Suna tada sallah ta fito daga ɗakin ta nufi ɗakin Kishatu na da da ke wajen bakin ƙofa. Tura ƙofar ta yi a hankali don so take ta ga ko za ta kama Mujahid na wani abun, don haka ne ma ta masa gargaɗin kulle ƙofa. Yana kwance ya yi rubda ciki.
Sahib ma yana can ƙarshen gadon duk baccinsu suke. Ta tsaya a kan Mujahid tana ƙare masa kallo. Ta kasa yarda a kan idonta Mujahid ke neman lalacewa. Cikin shekara guda ya bi ya canza kamar ba yaro mai so da tausayinta ba. Sai a yau ta ga yacce ya ƙara girma. Nan da nan ya zama wani saurayi. A yanzu da ta samu natsuwa dole ta dawo da hankalinta kansa wajen tsayawa a kan tarbiyyarsa da ke neman lalacewa. Don har lokacin ba ya gaida Alhaji Wada. Ta rasa yacce za ta yi da shi. Tana kiran sunansa ya buɗe idonsa. Sai da ya wartsake ya tashi ya zauna ciki-ciki ya ce mata ina kwana. Ba ta amsa ba sai ta ce ka yi sallah? Sai ya kalli agogon ɗakin ya girgiza kai yana ban yi ba, ban san ma lokaci ya yi ba. Zama ta yi a side drawer ta kira sunansa da Mujahid, wai me yasa kake son ka watsar da tarbiyyar da na baka? Ka ɗauko halin marasa tarbiyya. Mujahid, kana ganin ka min adalci? Ka kyauta wa kanka kenan? Sallah ma yanzu sai na faɗa maka za ka yi? Mujahid, don Allah a ina ka samo sababbin halayen nan? Mujahid, ka fi so ka jawo min magana? Ka fi so a rinƙa cewa ba ka da tarbiyya? Mahaifinka ma ba ka gaishe shi Mujahid. Ka faɗa min mai na maka da kake so ka ɗora min hawan jini. Shiru Mujahid ya yi yana murza yatsunsa. Hafsa kuwa miƙewa ta yi tana jin ciwon canzawar Mujahid, don idan za ta shekara tana magana ba zai ce mata komai ba. Ta tashi Suhaib a kan ya yi sallah. Yana tashi ya ce mata ya yi. Ya gaishe ta ta amsa ta kalli Mujahid da ya tashi yana ƙoƙarin shiga banɗaki. Ta ce Mujahid, kar ka ƙara jawo min magana, don ka ga yanzu ba mu kaɗai ba ne, ina tare da matar babanku. Ka rinƙa gaida babanku, idan ka ganta ka gaishe ta, yaranta kuma ka ɗauke su kamar su Anisa. Babanku duk ɗaya ne. Burinmu dama Abbanku ya dawo cikin rayuwarmu. Ga shi alhamdulillahi Allah ya amsa addu'armu tunda ya dawo rayuwarmu. Ka cire komai a ranka. Batun jin haushin Abbanku da matarsa duk ka cire a ranka. Ba na son tashin hankali Mujahid. A yanzu kai ne kawai kake so ka ba ni ciwon kai. Ka ji mai na ce ko ba ka ji ba? Gyaɗa mata kai ya yi ya shige banɗakin. Hafsa ta fito daga ɗakin tana Allah ya shirya. Tana zuwa kicin sai da ta duba duk abubuwan da take buƙata ta ga akwai kafin ta fara feraye dankalin Turawan. Don Alhaji na bala'in son potato ball da farfesun kayan ciki. Ta ma yi nisa da girkin da take ta ga Saratu 'yar aikin Rashiƙa ta shigo kicin ɗin za ta yi shekara 13. Ta ma manta da tana nan, ɗayan ɗakin ta kwanta. A wajen Alhaji take jin 'yar aikin Rashiƙa ce da zuwa take yi ta dawo, yanzu ta dawo da kwana a nan, duk sati take zuwa gida. Ita kam ba ta ra'ayin 'yar aiki, ta fi so komai ta ga ta yi da kanta, ba wata 'yar aikin da za ta nema. Ko da ta nemi ta taya ta aikin hana ta ta yi, don gani take jagwalgwalo za ta mata. Saratu kuwa ta fito ta tafi ɗakin su Imrana, ta gyara ta yi wa su Imrana wanka. Anisa kuwa da kanta ta yi, don tana da shekara 8 a lokacin. Duk da Abul da Abla suna da bala'in girman jiki don kana ganin su za ka ɗauka sun kai shekara 8 ɗin su ma. Tana kicin ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar, sai ta fara tunanin waye wannan da sassafe zai zo yana buga ƙofar. Tana fitowa ta ga Mujahid shi ma ya fito ya nufi wajen ƙofar, ta bi bayansa. Ga mamakinta sai ta ga Anty Ama ce 'yar uwar Rashiƙa. Ganin ta sakar mata fuska ya sa suka gaisa tana tambayar Rashiƙa ta ce mata ta koma ɗayan fat ɗin. Anty Ama ta sake sakar mata murmushi ta nufi ɗayan fat ɗin. Ita kuwa ta hau leƙenta tana mamakin abin da ta zo nema da sassafen nan. A iya saninta kamar har dambe suka yi wancan lokacin da ta zo, yanzu ba ta san mai ya kawo ta ba. Allah ya sa ba wani sharrin suke ƙullawa ba. Ta koma kicin ta ci gaba da girkinta. Sai da ta gama haɗa komai ta jera a dainin ta hau sama wajen Alhaji. Ganin yana barci ya sa ta shiga banɗaki ta yi wanka. Tana fitowa ta ga Alhaji ya buɗe idonsa ta sakar masa murmushi. Shi kuwa ya hau bin ta da kallo har ta ƙarasa gaban madubin. Kafin ya shafa mai ta ga Alhaji a bayanta bai yi wata-wata ba ya jawo ta. Tana ji tana gani sai wani wankan suka sake a tare. Yana fitowa ya zura jallabiya ya yi waje. Ita kuma ta hau cancaɗa kwalliya tana jin wani irin annashuwa, don ko amarya ce ita sai haka. Ba ta damu da kwalliya ba amma dole ta koya don Rashiƙa 'yar bariki ce. Idan ta zauna haka sai ta ƙwace shi gaba ɗaya. Ba ta bazo da gashi a kan dole, ita ma ta bazo da nata gashin, ta ga ta yi kyau sosai. Ta sauko ƙasa ta ga su Anisa su ma sun yi fes da su. Suka zauna zaman jiran dawowar Alhaji. Ba jimawa kuwa sai ga shi ya shigo. Suna zama ta miƙe tana bari ta kira Rashiƙa su zo su karya. Alhaji Wada ya dakatar da ita yana ba sai kin kira ta ba, zauna mu ci kawai. Hafsa sai ta koma ta zauna. Har za ta fara zuba abincin ta kalli Alhaji Wada tana, Alhaji, ka faɗa mana yacce za muna girkin don na sani. Kowa daban-daban zai riƙa yi ko haɗa girki za mu yi?
Alhaji Wada ya san halin Rashiƙa, za ta iya masa tijara, ta ce ba za ta iya wahalar girki mai yawa ba, haka ne ya sa ya ce mata kowa girkinsa daban zai yi Hafsa.